Assalamu alaikum. Wannan shine sabon platform namu wanda a yanzu babu kamar sa illa WSGO. WSGO ne ko zai ɗan saita da shi nan ma yana neman ya wuce WSGO. Ka bi wani platform, babu wanda ya kai wannan ba da kuɗi a yanzu. Wallahi. Abu na farko, da mu je rijista, ga bayani nan na yi a rubutu, sai ku tsaya ku karanta da kyau. Yanzu abu na farko, kun gani, ga nan wani layi da na zana, wannan layin da na zana muku nan, gashi nan. To wannan ne link ɗin website ɗin. Za mu yi clicking a kai kamar haka. Za mu taɓa kamar da kuke kallo. In muka taɓa, zai kai mu cikin browser namu kamar haka. In ya kawo ka cikin nan gurin kamar haka, me za ka yi? Ga nan wani guri a nan gurin, ko ina a nan gurin za ka iya taɓawa, ko inda za ka iya zuwa ka taɓa wannan gurin. Misali, za ka iya zuwa ka taɓa start ɗin nan, ko kuma kawai abun da za a yi, ka zo ka taɓa nan gurin, ko kuma dai ko nan, ko ka zo kawai ka taɓa gurin account ɗin nan. Misali kamar haka. Gashi zan taɓa da kuke kallo. Ina taɓa gurin account, zai kawo ni haka. Idan ya kawo ka nan gurin, to ku kula da kyau, ga nan wani guri inda aka ce muku register. Inda aka ce register nan, sai ku taɓa sa, shi za ku taɓa. Misali kamar haka. In ka taɓa, zai kawo ka nan gurin. In ya kawo ka nan gurin, to ga zaɓuka nan inda aka ce maka account ɗin nan, za ka saka nan gurin, za ka sa phone number ka, nan kuma gurin password, za ka saka password. Misali, ka sa sunanka, amma sai ka sa ƴan wasu lambobi a gaba. To password ɗin da ka saka a nan gurin, shi za ka zo nan gurin ma ka sa irinsa inda aka ce confirm password. Duk inda aka ce confirm, ana nufin yawwa. To yanzu kamar haka da kuke kallo, gashi zan yi rijistan a gaban ku. Dan sa number nawa, misali kamar haka, 081 36 87 28 28 34. Sai in saka, sai in zo nan in sa password nawa 0, sai in sa, ina ganin 0 Ibrahim nake sawa kamar haka. Sai in zo ƙasan nan ma in zo in sa confirm, ana nufin ka ƙara kenan, 0 Ibrahim kamar haka. In na saka, me zan yi? Sai in zo ni wannan gurin, ga wannan ɗan alamun koren rubutun nan, gashi nan. Amma kuka kula kuma da wani fari a tsakiyar, to sai ku taɓa wannan daidai farin. Yawwa, misali kamar haka zan taɓa. Kana taɓawa tsakiyan, za ga ya sa maka registration successful, yayi kenan. In kuka kula da kyau, ga can wani inda wani abu ya fito daga sama inda aka ce muna message, wai inda aka ce muna saving. Sai mu taɓa mu je mu yi saving, ga can a sama. Saving ɗin nan mu taɓa shi mu je mu yi saving. Yana da matuƙar amfani saboda ko da nan gaba ka manta password naka, amma ka tabbatar da ka taɓa tsakiyar wannan abun. Ko da nan gaba ka manta password naka, in ka zo za ka kalle sa. Yawwa, ni da ke yanzu ban taɓa saving ba, dole yanzu da ka taɓa saving, in ka zo nan gurin kana taɓawa kawai zai nuna maka sign in. To ni gaskiya ban taɓa ba, dole zan ƙara sa password nawa. Sai ka sa password naka a nan gurin, misali 0 Ibrahim kamar da na sa, gashi na saka. Sai yanzu in danna me, ga nan wani shi ma a nan, sai ka danna login. Kana yi zai nuna maka danna login. Kana yin login, kana yin register, za ka danna saving, ga can a sama, sai ka danna saving ɗin. Misali yanzu kamar haka, kun gani farkon register sun bamu ₦87 kyauta, kusan dai ₦90 dai. Me za mu yanzu? Sai mu zo mu wannan gurin, misali kamar haka. Wannan payment ɗin nan, gurin alamun ɗakin nan, sai mu zo mu taɓa sa. Muna taɓa sa, ga inda zai kawo mu nan directly. Daman kun ga sun bamu point 288 kyauta. Sai mu ɗan yi scrolling, mu ɗan yi ƙasa, misali kamar haka. Muka yi scrolling muka yi ƙasa, sai mu zo mu daman zaɓuka biyu ne. Akwai automatical. Wannan shine wanda idan ka haɗa da shi, da kansu za su ringa tura maka message. Ba wai kai za ka ringa tura ba. Gaskiya shi baya ba da kuɗi sosai. Gwanda duk banning ɗin da ake yi a wannan na ƙasan. Misali yanzu bari in goge wannan. To gwanda na ƙasan nan gaskiya. Duk banning ɗin da ake awa 4 ne, in an yi banning WhatsApp naka da ka zo ka ƙara ɗaurawa. Shi kuma wancan sai awa awa ne. Awa awa ne za su ringa tura maka message ɗin. Amma su basa saurin banning sosai. Amma shi kuma wannan suna ɗan saurin banning. Amma wani layin fa gaskiya sai ka tura message 100, 200, 20, 30. Wani layin kuma ɗaya za ka tura su kule sa. Yauwara. Amma yanzu za mu yi amfani da na ƙasan saboda shi ya fi bada kuɗaɗe sosai. Sai mu taɓa me? Sai mu taɓa wannan daidai gurin inda aka ce start ɗin nan. Daidai start ɗin nan. In kuma ba mu samu daman gurin taɓa start ɗin nan ba, sai mu ɗan yi scrolling mu yi can sama. Inda muka yi sama can, za mu kalli wani guri a can inda aka ce downloading app. Gashi nan, sai mu taɓa sa. Muna taɓa sa, to zai kai mu wani. Yanzu kamar haka, wannan ba talla bane, bari in so talla. Wannan ɗan wani bidiyo ne suka sa wayan da za su nuna mutane. To gashi, sai ka zo ka ga nan wani guri a nan gurin inda aka ce installing, gashi nan, sai mu taɓa sa. Muna taɓa sa, misali kamar haka. Gashi na taɓa sa, kana taɓa sa za ka kalli ya nuna maka downloading kamar haka. Kun ga?
To, ga can wani abu a sama yana sawa, ya sa min details. Gurin details ɗin can, ga can yana downloading a Chrome. Yauwa, gurin details ɗin nan, sai ka taɓa details ɗin nan kamar haka. In ka taɓa, da kalli, gashi nan yana downloading, yana komai da komai, gashi nan, misali kamar haka. To, yanzu gashi yana downloading. Bari dai mu jira ya gama downloading kamar haka. Za mu jira ya gama downloading a tare da ku, saboda in nuna muku yadda za ku yi kuma ku iya ku zo ku ringa making money cikin sauƙi. Yanzu kamar haka, a misali in ma yawa kun ga inda ka ɗan iya jira ma, zai nuna maka me? Zai nuna maka open a nan gurin. Open gashi nan, sai ka taɓa kawai, ko kuma in ba kalli wannan open ɗin ba, sai ka zo ka wannan three dot ɗin nan, gashi nan, sai ka taɓa. Kana taɓawa, misali kamar haka, in ka taɓa, to sai ka zo ka kula a nan gurin, ga nan wani guri nan inda aka ce downloading, downloads, gashi nan, sai ka taɓa sa. To, nan duk wani abu da kai downloading a browser za ka kalle sa a nan gurin. Misali, gashi na shiga downloading. In ku kula, gashi nan shi wanda muka yi downloading, sai in wai wanda muka saukar yanzu, sai in taɓa kansa, daidai kansa da ka taɓa. Kana taɓawa zai nuna maka installing. Gashi zan taɓa in installing nasa kamar haka. Misali, ina taɓawa haka, sai in taɓa wannan kawai sau ɗaya, sai in danna always, ko kuma in ƙara taɓa kansa haka, zai nuna min installing, sai in taɓa installing kamar haka. Gashi yana installing kamar yadda kuke kallo. Installing ma ya kusan gamawa, da yake bai da nauyi kwata-kwata, bai ɗaukan MB, bai wuce MB 5 yake ɗauka bai download. To, da ka iya danna open, amma yanzu zan danna done, sai in fita can fuskar wayana, sai in zo in shiga app ɗin. Kamar da kuke kallo, gashi nan, gashi nan. To, sai in clicking a kansa kamar haka. In na clicking a kansa kamar haka, yawwa, daman kai zai kawo ka. Misali, bari in goge wannan, daman ya nuna min na login account na. To, kai zai kawo ka misali kamar haka. In ya kawo ka haka, sai ka taɓa gurin inda aka ce enter account, enter account, wato ma'ana ka sa account naka. Gashi a gurin inda aka ce enter account nan, sai mu sa wancan number namu da muka register a can, kamar 081 36 87 28 34 ko. To, idan na saka, sai in zo in taɓa inda aka ce enter password, wato ma'ana ka sa password naka. Idan na taɓa gurin nan, sai in sa password na wancan wanda na saka a gurin nan, wanda na register wancan na farkon da shi. Misali kamar haka, haka na saka. To, daman na faɗa muku kula da wannan gurin ɗin, wannan alamar ku kula da ita, ku taɓa ɗan tsakiyan abun nan, ku taɓa sa. Kana taɓawa sai ka danna login. Kana danna login, abu naka zai register, zai nuna maka kai saving, sai kai saving, misali kamar haka. To, meye ne fi waɗancan? A yanzu kaf gabaki ɗaya wannan update ɗin nan, babu wani update da in kuka duba kuka kalla, duk message ɗaya idan ka tura suna bada point 260 ne. Point 260 ɗin nan shi kuma yana da ne da ₦80. Wato ma'ana duk in da ka tura message ɗaya za a baka ₦80. Duk message ɗaya za a baka ₦80. To, kun ga wannan ba abun wasa bane ba fa. Kana zaune a cikin ɗaki, kana zaune akan kujera, AC na buga ka, da ka ringa making money kamar hauka. Tashi za mu yi mu nemi simasimai, mu nemi WhatsApp mu bubbuɗe. Yawwa. Kamar yanzu haka, misali, zan taɓa shi. Zan taɓa inda aka ce me? Inda aka ce start ɗin nan, ko kuma in taɓa wannan gurin inda aka ce, ka taɓa start ɗin nan, ko kuma gurin task ɗin nan kawai. Yawwa. In zan taɓa start ɗin nan kawai. In ka taɓa gurin da aka ce start ɗin nan, zai kawo ka nan gurin. To, duk wata number da ka samu, in ma ba number Najeriya ba ne, in ka taɓa gurin +234 nan, sai kai searching ɗin country ƙasa. Kun fahimta? To, amma mu Najeriya ne, kuma in da ka sa number ka cire zero farko. Yanzu misali, bari in je in kwafo number a WhatsApp nawa, amma kamar haka yanzu zan je in. To, kamar yadda kuke kallo, gashi har na je na kwafo number na, zan saka ta a nan gurin. Amma me, wannan number ba number ƙasan nan ba ne, number wata ƙasa ne daban, number Venezuela ne. Sai in saka me, country ta daman 58 ne, 58. Yawwa. Gashi nan Venezuela ne ko? Eh, gashi nan 58. Ina sakawa sai in danna me? Sai in danna wannan inda aka ce min get codes. Gashi nan na zana muku wannan alamun jan abun get codes ɗin nan, ka taɓa sa. Kana taɓa sa, za su tura maka OTP a nan gurin. Ga su a nan gurin, sai ka kwafe. Za su turo ma message daga WhatsApp naka a can sama. Gashi nan message ɗin ya zo, gashi nan, amma ba zan taɓa message ɗin ba tukunna, zan nuna muku. Ga yadda za ka yi ka kwafe rubutun cikin sauƙi. Wannan alamar za ka taɓa. Yawwa, kana taɓa su, su biyun nan haka misali, sai ka jawo labulen wayarka. Wannan message ɗin da WhatsApp ya turo maka, gashi nan, za ga sun ce maka enter WhatsApp code, sai ka taɓa sa. Kana taɓa sa kamar haka, sai ka danna confirm. Kana danna confirm, sai ka danna use mobile data. Kana danna use mobile data, zai nuna maka sa thumbprint naka ko kuma ka sa password naka. To, gashi yanzu zan sa, in ba gashi zan sa wannan code ɗin da suka bani a wannan gurin nan. Gashi nan na saka, yana Loading, yana loading. Kamar da kuke kallo, haka ne yadda ake rijistan shi, shi ma successful. Ya rijista normal, ka fara making money. Duk message ɗaya ₦80. Duk message ɗaya ₦80. Kun ga yanzu ya yi rijista successful, ya yi rijista har na ɗaura masa. In dan dawo za ku kula, in na dawo za ku gani. Gashi nan yanzu za ku kalli ga number na nan ta hau, kuma ko kula ba country Najeriya ba ne. Sannan kuma gashi sun nuna min in tura message. To ba fa wai an ce ka tura message ba kawai da ka copy link naka ka je cikin group group ka dinga turawa ba. A'a, ga nan wani guri inda aka ce send a wannan gurin. Wannan gurin send ɗin shi zaka taɓa. Kamar yadda kuke kallo, zan fara tura message kamar yanzu haka. Misali, zan taɓa send, sai in danna confirm. Kana danna confirm da ka kalli yana ƙirga maka second a nan gurin. Gashi nan za ku kalla. Gashi nan za ku kalli ya fara ƙirga second, daga second 45 yake farawa. Sannan wannan gurin da kuke kallo inda yake, kamar yanzu misali ka tura message a WhatsApp, da ka kalli ya nuna ma good, kaman da ka kalli ya nuna maka good kaman wannan abun. To shi ma yanzu muna zero, ba mu fara ba, yanzu za mu fara turawa. To gashi nan muna turawa. Sannan duk wani tura message ɗin da ka yi a yau, today, da ka kalle sa a wannan gurin, da ka kalle yawansu, yanzu yana zero. Sannan duk yawan point da ka samu a today za ka kalle sa, duk wanda ka samu kuma a yesterday duka shi ma za ka kalle sa a wannan gurin. Kamar yanzu haka gashi nan ya je 11. In da ka yi refresh ɗin page ɗin misali, wai kar ka ga wai ba su sa maka abunka da wuri ba, kar ka ga ba su sa maka abunka da wuri ba. Misali kamar haka. To kamar yadda kuke kallo, gashi mun tura message ɗaya. Yawwa, ga message ɗayan nan mun tura. In ku kula ɗazun ai nan gurin yana zero ne. In baka yadda ba, ja baya bidiyon ka kalla. Ka ɗan koma baya za ka kalli bidiyon. Amma kar ka ga ba a sa maka a nan boy ka ce kai wannan abun durun ne. Ba yanzu za su sama ba, sai ɗan anjima kaɗan, ko kuma in ka ga ba su sama ba sai ka zo ka danna wannan alamar refresh ɗin nan. Shine za ka refresh ɗin page ɗin kamar haka. Hakan ma ba lallai ba ne su sa maka. Kawai yanzu ka tura message, kawai kai dai ka samu. Yanzu fa wannan message da na tura na samu ₦80. Ɗayan nan fa sai yanzu in ƙara danna send kamar haka. In danna send kamar haka, in danna confirm. Kuna kallo yanzu da zai ƙara turawa. In kuka haɗa 80 80 nan sau biyu, na samu nawa? ₦160. Message biyu. In ƙara tura wasu biyu, ₦200 da wani abu. ₦300 ma da wani abu. To me laifi da Allah? Me laifi message huɗu? Wanda lamba ɗaya ma wallahi in ka samu. Kun ga yanzu sun yi banning WhatsApp ɗin. Da yake fa wannan WhatsApp ɗin na yi aiki da shi sosai ba kaɗan ba. Wadda wata namba ɗaya ma idan ka samu sai ta tura ma message sama da 300, sama da 100, sama da namba sa'a sa'a ne. Wata za ka samu ta tura ma biyu, wata ɗaya, wata kuma message 10, wata 20, wata 30, wata 50, wata 200, wata har 500 za ka samu wata ta tura ma. Wata har 1000, fiye da 1000 duka. To kun gani, duk da haka fa, duk da sun kule sa, amma ko kula gashi nan yanzu na tura message biyu. Nawa kenan? 80 80 sau biyu, sai ku buga calculator ku gani. Ga kuɗin nan na tura. To yanzu haka na samu wannan kuɗin zan iya, amma ba za ka iya cire kuɗi, dole sai coin za ka yi kai ka tura. Kamar yanzu misali ka tura coins kawai, ka tura message, so in ka tura message sau huɗu ma za ka iya cire kuɗin ka. Yanzu na tura sau biyu, in na ƙara turo sau biyu to zan iya cire kuɗina daga cikin app ɗin. To yanzu gashi dai na tura message biyu, kuma zan je nuna muku yanda ko da an kule muku WhatsApp yadda za ku dawo da shi. Misali an kule sa, sai in dawo, misali sai ka shiga wannan, sai ka shiga WhatsApp naka ɗin. Ni daman da wannan na yi amfani kamar haka. Sun kule sa ne ko ma ba ma kule sa ma, yau sun kule sa. In so kule sa za ku kalli inda aka ce muku gashi nan, inda aka ce muku review, gashi nan wannan abu. Amma ni da yake wannan yaren ba lalle ba ne ku gane sa. Ni ma ba ganewa nake ba saboda na saba da na Hausan ne sai na sa wannan yaren. Sai in taɓa wannan alamar ɗin. In ka taɓa zai nuna ma, in ya nuna maka haka sai ka danna verify, sai ka ƙara sa number ka. In ka ƙara sa number, misali in ka ƙara sa number kamar haka. In ka ƙara sa number zai nuna maka yar wasu rubutu. Ka ɗan sa ko sorry ka sa sorry support WhatsApp, kawai ka tura musu submit. Awa 4 yayi yawa da su buɗe ma WhatsApp naka, ka zo ka ƙara yin linking. A haka haka har ya saba ka dawo ka ringa tura message 3,000, 2,000 da shi. To haka ake yi. Yanzu gashi in kun kula na tura message biyu a tare da ku fa. A bidiyon nan na samu 100 da wani abu. 160. Me ya laifi da Allah? Ka tura message huɗu, 300 da wani abu. Me ya laifi da Allah? To a tashi a je a nemi WhatsApp a gurin ƴan uwa. Sannan nake faɗa muku, nemi WhatsApp mai verifying ɗin nan fa. Wallahi kuka samu kuka biya su 4,500 nan. Ni yanzu da WhatsApp nawa a ce sun bani damar na verifying, Ba 4,500 ba, ko 10,000 suka ce in sa dan sa na verifying. Saboda me? Wannan in ka sa kai wannan verifying ɗin nan, ka biya su, ka biya Meta suka maka wannan verifying ɗin. Da haka a rana sai ka tura message sama da 1,000, 2,000. Ko kule ma WhatsApp ba za a yi ba, saboda sun tabbatar eh, wannan na gaskiya ne. Yawwara. Wannan shine cikakken bidiyo. Sannan kuma cire kuɗi, ga yadda zaka je ka cire kuɗinka a cikin app ɗin kamar haka. In ka zo ka wannan gurin da aka ce mine kamar haka, ka taɓa sa. In ka taɓa sa, zai kawo ka nan gurin. To idan ya kawo ka nan gurin, ga nan wani guri inda aka ce withdraw. Sannan kuma duk inda aka ce muku withdraw, ko kun sani cire kuɗi kenan. Ko a banki ma withdraw ake sawa. In ka ga an sama to bank ko kuma withdraw, to cire kuɗi ne. Sai taɓa withdraw kamar haka. Ina taɓa gurin da aka ce withdraw, daman zai kawo ni a gurin Najeriya ne. Idan kai ba ɗan Najeriya ba ne, sai ka taɓa gurin TRX ɗin nan kamar haka. Kana taɓa gurin TRX ɗin nan, in kai ba ɗan Najeriya ba ne, to kamar haka zai kawo ka nan gurin. Ga nan wani guri inda aka ce add, sai ka taɓa sa. Kana taɓa gurin add kamar haka, zai kawo ka nan gurin. Na farkon nan da aka ce receive account, suna nufin ka sa wannan na account naka kenan. Za ka kwafo link naka na account naka in kai ba ɗan ƙasa ba ne. Yawwara. Inda aka ce password kuma, password naka da kai buɗe wannan app ɗin da shi. Tunda mu 'yan Najeriya, za mu bar shi a Najeriya, mu danna add kamar haka. Muna danna add, sai mu zo mu inda aka ce bank account, ana nufin ka ɗauko bankin ka. Damar yawanci wannan abubuwan ka ringa amfani da Opay, Opay Digital Service Limited, Opay. Kun gani? Sai ka danna confirm. Ga can confirm ɗin a sama. Yawwa. Misali kamar haka, bari in nuna muku confirm ɗin. Bari na searching Opay. To ga in kuka kula, ga nan confirm, ga confirm ɗin nan a sama nan. Yawwa. Sai ku taɓa confirm. Kuna taɓa confirm ɗin nan. To ku kula da kyau da Allah. Dan na ga inda aka ce receive account ɗin nan, ana nufin ka sa number ka, number account naka. Sai ka sa ta a nan gurin. Misali ni ga number account nawa. Gashi ina sakawa, na saka. Sai yanzu nan inda aka ce receive na, ana duk inda kuka je an ce receive kam. Kamar yanzu misali ka tura kuɗi, ana cewa sunan wa, ba a kalli kuɗi ba, sunan wa za a kalla, sai aka ce sunanka kaza ne, to sai ka saka a nan. Ga sunana zan saka. Gashi yauwa na sa. To nan gurin password ɗin da kai register wannan gurin, password ɗin da kai register wannan app ɗin da shi farko, sai ka saka su a nan gurin. Misali sai ka taɓa, daman na sa 0, sai na sa Ibrahim kamar haka. In ka gama sai ka danna confirm, zai sa maka operation successful, confirm yayi. In ka kula yanzu za ka kalli number ka, ga ta account number ka ya hau, sai ka saka adadin point ɗin da kake da shi. Kuma ka kula da su nuna ma adadin point ɗin da za ka cire a nan gurin. Yawwa. Wannan shine cikakke. Sannan sai kuma maganar self referral. Self referral shine ka gayyaci kanka da kanka tunda baka da mutane. Self referral gurin invite kamar haka. Na muku bidiyo yadda za a yi self referral, ba sai na ƙara muku bayani a kai ba. Mene ma'anar wannan self referral ɗin? VIP ne wanda in dai muka kai wani Munzali, ba ran da ba za mu ringa cire kuɗi daga cikin wannan platform ɗin ba, sama da ₦100,000, 100,000 da wani abu. Misali za ka taɓa gurin VIP details. Muka taɓa sa kamar haka. In ka taɓa gurin VIP details kamar haka, yawwa. Kamar haka in ka taɓa, to ga fa wani abu da nake so in muku kwatance a kai. Kun ga wannan shine level 1, wannan kuma level 2, wannan level 3, level 4, level 5, level 6, level 7, level 8, level 9. Wallahi a ce ka kai wannan level 9 ɗin, babu ran da ba za ka cire 500,000 ba daga cikin wannan abu ɗin. Amma me kaiwa wannan munzalin fa gaskiya da ka daɗe, ba fa wai aiki da kai wanda za wannan kawai sun yanka yanayin daɗewanka, yanayin yanda ka dage a app ɗin, yanayin kuma yanda za su ringa baka kuɗi sosai a cikinsa. Misali kamar haka, kun ga a yanzu farko ka gayyaci, ka yi self referral, ka gayyaci mutum ɗaya. Idan ne ka gayyace sa, za su baka wannan 2,000n farkon. In suka baka wannan 2,000n farkon fa, ba wai yana nufin iya yau ba fa, kullum za su ringa baka wannan 2,000n point ɗin nan. Yawwa. Farko za su baka 2,000, sai su zo su ringa baka 1,000. Shi kuma wannan level 2 ɗin, farko za su baka 3,000 in ka kai sa. Shi kuma kwana 5 kawai da kai kana cin wancan dubu ɗayan nan. In kai kwana 5 kana cin dubu ɗayan nan, dubu point 5,000 kenan fa. In kai kwana 5 kana cin wannan point ɗin, to za su zo su baka level 2 ma. Level 2 shi kuma farko za su baka point 3,000, sai su zo su ma shi ma kai kwana 5 suna baka point dubu biyu biyu. Sai ka dawo ka level 3. Level 3 farko za su baka point 5,000, sai su dawo kai kwana 5 suna baka 3,000 kullum. Amma fa dole sai in ka yi self referral, aƙalla ce ka yi self referral na mutane 20 a ƙasanka ko 10.
To, duk sai ka ci wannan level ɗin. To, a je kana level 5, a bari a kana iya level 5 ɗin nan, ka dage ka kai level 5. Level 5 farko da su baka point ne fa, farko da su baka point 50,000 in ka kai level 5. Farko kenan, farkon baka level 5 za su baka point 50,000. Sai su zo kai kwana 5 suna baka point 30,000 30. Shi kuma wannan level 4 ɗin, to wannan kuka kula, kun ga wannan fa ba fa yana nufin wai iya so da ɗaya zaka ci ba fa. Sai ka yi kwana biyar biyar kana cin waɗannan point ɗin. Ba fa wannan ba fa. Yanzu misali wai a ce wai in ka ci wannan, in aka zo aka baka wannan, babu halin ka ci wannan. A'a. To, dukansu waɗannan har zuwa level 5 ɗin nan kamar haka, in ka samu ka kai, to dukansu kullum da ka ringa ci ne. Da kalli ya nuna maka receive a nan gurin. Kullum za ka ci. In ka haɗa wannan dubu, in ka haɗa 2,000 nan, ka zo ka haɗa 3,000 nan, ka zo ka haɗa 5,000 nan, ka zo ka haɗa 5,000 ɗin, ka zo ka haɗa 30,000 ɗin nan. Wallahi to kashi. Ai sai dai kawai bari in yi shiru dai. To, wannan shine cikakken bidiyon, da fatan kun fahimci me ake nufi.